ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah za mu dora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 58. Faɗin Allah maɗaukacin sarki: wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih. Gari mai kyau, fili mai kyau, gona mai kyau, gida mai kyau, Allah ya ce yana fidda tsironsa ne mai kyau da izinin Allah. Wallazi khabusa, amma gonar da ta gurɓace, wallazi khabusa, gida da ya gurɓace, wallazi khabusa, zuciyar da ta gurɓata, Allah ya ce la yakhruju illa nakidan, ba abin da ke fita a gun sai gurɓatacce a cikin wahala. Kazalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Allah ce kamar haka muke bayanin ayoyi daki daki don mutanen da suke godiya ma Allah akan wannan ne. Duk abinda mutum yake so ya tsirar da alkhairi, to waje mai kyau ake yi. Saboda haka idan gona ce, sai a dubi gonar da ta mutu, gonar da take raye, saboda za a samu nagartaccen amfani a waje. Wajen da ya mutu, idan mutum ya je ya noma, sai ya yi asara. Da yawa mutane sukan damu, sukan nace wajen neman iri da za su shuka a gonansu. Kowa ya yarda idan zai yi noma, ba kasuwa kawai zai je ya sayi wake ko gyaɗa ko masara ya je ya shuka ba, yana buƙatar iri mai kyau kafin ya shuka. Amma galibi ba su damu da 'ya'yan da za su haifa su nemi iri mai kyau. Idan akwai abin da ya fi komai muhimmanci wajen neman iri mai kyau, to matar da za ka aura shi ya fi dacewa ka ba da dukkan ƙoƙarinka wajen samar da iri mai kyau ta wannan mace. Iri mai kyau da za ki samar makanki shine uban 'ya'yanki, sassanka za a ƙera maka 'ya'yanka da shi. Saboda ka ya yarda iri zai tafi gidan gona domin a bashi mai kyau. Amma matar da za ta haifa mara 'ya'ya zai iya samu a kwalta ya ɗiba. Haka ne. Daga ran da ka je ka share gonarka, ka samu gurɓataccen iri ka je ka shuke gonar, to daga ranar ka fara ƙirga asara. Idan har iri na masara na da rana, iri na gero, wake ko gyaɗa, to ina iri zurriyar da kake fatar su ne kashin bayan rayuwarka? To haka wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi izni rabbi, haka zuciya mai kyau tsarkakekkiya takan haifar da dukkan abin da za ta tsirar mai kyau mai albarka. Shi yasa Annabi ya ce akwai wata tsoka a jikin ɗan adam, idan ta gurɓace to dukkan sassan jiki ya gurɓace, idan ta kyautata dukkan jiki ya kyautata. To yau za mu tashi a farkon aya ta 59, ƙissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Daga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, insha Allah za mu shiga Annabi Salihu, Annabi Hudu, daga Annabi Hudu Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, Annabi Lut, haka dai waɗannan manzanni su Annabi Musa, duka za mu biyo kansu insha Allah. Yana daga cikin alkhairi mai yawa da da yawa cikin musulmai ya subce musu shine kyakkyawar fahimta wa ƙissoshin annabawa da manzanni. Allah ba zai ba ƙissoshin waɗannan annabawa da waɗannan al'ummomi da suka shuɗe a matsayin labari ba kawai domin ya wuce. To abin da ya suce mana da yawa shine idan ana karanta ƙissoshin, mukan ɗauke shi a matsayin labari ne kawai, ba muna ɗaukar izinan da yake cikin ƙissoshin ba. Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce hakika ya kasance cikin kissoshin waɗannan annabawa da al'ummominsu da muke kissanta muku a cikin Alƙur'ani ibratun li ulil albab. Allah ya ce akwai ababen izina da darasi. Allah ya ce ga ma'abuta hankali. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ce cikin kisoshin da muke baku a Qur'ani akwai ababen ɗaukan darussa, akwai ababen ɗaukan wa'azi, izna ga waɗanda suke da hankali. Ma kana hadithan yuftara. Allah ce ba fa kirkirarren labari ba. Ba kirkirarren labari ba, ba wani ne ya zauna ba, wani abu ne ya faru, ya kamata ka ankara, wani abu ne ya faru dubban shekaru a baya, aka ɗauko shi aka kawo maka cikin Ƙur'ani. Ai kaga akwai saƙon da ake so a nuna maka, akwai karatun da ake so a maka bitarsa a cikin wannan kisa. To yana da kyau waɗannan kisoshin mu natsu, mu nazarce su, mu ga yadda abubuwan suka kasance domin ya zama mana izina. Shi ne hankali yana ɗaukan darasi ne daga wanda ya gabace shi. Yana daga cikin muhimmanci fa'ida na karanta tarihi ko kisa. Za ka ɗauki izina, idan ka kai sai a zo a ɗauki izina da kai. In ka kai sai a zo a ɗauki izina da kai. Wallahi ba wanda yake ƙaunar bayi kamar Ubangiji. Ba abin da ke tattare da Alƙur'ani da sunna wallahi kamar rahama da jin kai ga bayi. Allah ya sa mu wa'aztu da abin da ke ciki na wa'azi. Allah kuma ya ba mu ikon amfani da shi. To sai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allah ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairu, babu da wani abin bauta da gaskiya kuma bayan Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ya ce hakika ina jiye muku tsoron azabar wani ini mai girma. Kun ji saƙon Annabi Nuhu? To haka duk annabin da muka zo kansa, wannan shine furucin farko da yake fara gaya wa mutane.
Ubudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Kadaita Allah da bauta shine lamba ɗaya a rayuwarka. Duk abin da zai biyo baya zai biyo baya. Dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Don ka kaɗaita shi da bauta. Wannan shine magana na farko da Annabi Nuhu ya fara gaya wa mutanensa. Jama'a, Annabi Nuhu shine manzo na farko a duniya. Shine manzo na farko, shi Allah ya fara ɗagawa ya yi da'awa, ya kirayi mutane zuwa ga tauhidi, zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, da kuma raba su da kafirci da shirka. Wannan hadisi na Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abubuwan da za su faru a ranar kiyama. Idan mutane suka shiga halin kakani suka nemi mafita suka rasa, to sai su kintsa ma kansu, su shirya ma kansu shawara domin samun mafita. Za su ce mu je mu samu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, domin shi ne baba. Annabi ya siffanta yadda filin alkiyama za ta kasance a wannan rana. Za su je su samu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya Adam, kalaka kallahu biyadihi. Allah ya halicce ka da hannunsa, wa askanaka aljanna, ya ajiye ka a aljanna. Su faɗi falalolinsa da darajojinsa, su ce ka duba halin da muke ciki a filin alkiyama, ba ka nema mana ceto a gun Allah a zo a san yadda za a yi da mu a wannan farfajiya na alkiyama ba? Annabi Adam zai ce sai Allah ya yi fushi, irin fushin da bai taɓa yin irinsa, kuma ba zai sake irinsa ba a bayansa. Idhabu ila gairi, zai ce ku tafi zuwa ga wani na, ku nemi wani. Sai ce idhabu ila Nuhin, ku je ku samu Annabi Nuhu. Fa ya'tuna Nuhan, za su zo su samu Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Su ce ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, anta awwalu rusuli ila ahli al-ard, kai ne manzo na farko da Allah ya fara aikowa mutanen duniya. Allah ya kira ka abdan shakura, su faɗi falalarsa, sai ce musu shi ma ba zai iya. Annabi Nuhu shi ne manzo na farko da Allah ya yi. Wannan kalma ita ce kalma ta farko da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya fara faɗa wa mutanensa. Ubudullaha ma lakum min ilahin gairu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya in ba Allah. Ba ku da wani abin bauta da gaskiya in ba Allah. Duk abin da bawa zai yi jama'a, duk abin da bawa zai yi, wallahi ka kiyayewa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta. Dan saƙo ko na shugaban ƙasa ne, muhimmin dan saƙo ne balle na Allah. Wannan ɗan aike daga Allah ya zo ya fara faɗin maganarsa ta farko shine kaɗaita Allah da bauta. Kun ga wannan maganar babbar magana ce. Shine mafi girman haƙƙi a kanka. A tadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah. Annabi ya ce wa Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ya ce ban sani ba. Ya ce an ya abudu wa la yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah, kar su ma Allah tarayya da komai, da komai, kar su ma Allah tarayya. Wannan ya zama shine abu na farko a rayuwarka. Addininka, abin da ya fi komai muhimmanci a addininka shine kaɗaita Allah da bauta. Idan ka ma Allah tarayya cikin kowane irin nau'i na bauta, Ka yi asara, abinda ka aikata zai tafi a banza, ba zai amfane ka ba ranar kiyama. Allah kuma ya yi alwashi, duk wanda ya mutu yana mai tarayya, Allah ya ce ba zai yafi. Allah ya ce ba zai yafi. Ka duba laifin da za ka yi wa Allah, wa Allah, Allah kar ya ce ba zai yafi ba. Ka san ba karamar magana ba ce. Ka riƙe wannan. Wannan zai baka dama duk guguwar da za ta tashi ba za ta tafi da kai akan tauhidinka. Dukkan nau'in ibadodinka, tawakkalinka ne, fatarka ne, tsammaninka ne, dukkan abin da ya shafi ibada ce, ka ba mu Allah subhanahu wa ta'ala aikinsa. Saboda kai ce musu ubudullah malakum min ilahin ghairu. Ai farkon al'amarin kana nasu ummatan wahidatan fa ba'asa Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundirin.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Alqur'ani. Fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi izni.
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Duniya tana tafiya tiriyan tiriyan akan tauhidi. Allah ce kanan nasu ummatan wahidatan. Mutane suna tafiya aqida ɗaya, addini ɗaya, kawai sai ga barakar shirka ta watsu a lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shine a suratul Yunus ya ce wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fahtalafu. Mutane ana tafiya akan aqidar tauhidi, kawai sai ga shirka ya fantsamo. Shine Allah ya ba da labari a suratul Nuh, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaqusa wa yaquqa wa nasra.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Wa qad adallu kathira.
وأضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Waɗansu miyagu aka samu waɗanda suka dogar da mutane akan bautan waɗannan mutane, akan bautan waɗannan gumaka. Innahum asaw wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. Allah ya ce mutane na sun saba mu, sun bi waɗansu wadda dukiyarsu da 'ya'yansu ba su amfanar da su komai sai dai asara. Dukiyar da aka sa ta a kafirci ko shirka ko sabon Allah, ai an yi asarar dukiyar. Ai an yi asarar dukiyar. Annabi Nuhu ya ce ma Allah innahum asaw, sun saba mu, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. Sun bi wani wasu wadda dukiyarsu da 'ya'yansu ba da su kare su da komai ba sai dai asara. Wa makaru makaran kubbara, sun yi babban makirci. Wa kalu, suna ce wa jama'arsu la tadharunna alihatakum, kar ku yadda ku sake gumakan, wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yagusa wa yaquka wa nasra. Kar ku bar wat, kar ku bar suwa'an, kar ku bar yagusa da yaquka wa nasra. Allah ce wa qad adallu kathira. To wannan shirkar na akkuwa, Allah sai ta da annabi Nuhu. Jama'a kuna fahimta? Shirka tana taba ƙasa, to shikenan sai kuma Allah ya tada musu cewa shirin sirrinta. Shine kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirin. Allah sai ya tada manzanni suna masu bishara, suna masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqq, kuma ya saukar da littattafai tare da su da gaskiya. To sai aka ci gaba da da'awa. Amma jama'a kun fahimci wato farkon sanadiyar fara da'awar ma haɗa Allah da wani ne?
Dalilin farko ma da yasa Allah ya fara ɗaga annabi manzo yayi wa'azi shine tarayya ma Allah. Sannan kun ji manzon kuma da ya zo, abu na farko da ya fara gaya musu, ubudullaha malakum min ilahin ghairuhu, ku bauta ma Allah, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Koma bayan Allah nan kowaye, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko wane ne, ba a bauta mishi, bauta ta Allah ce shi kadai. Ubudullaha malakum min ilahin ghairuhu, ku bauta ma Allah, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Jama'a muna fahimta? Wannan shine furucin farko da Annabi Nuhu ya ma mutanensa. Za mu zo kan Annabi Hudu, za ku ji shine maganan farko. Za mu zo kan Annabi Salihu, za ku ji shine maganan farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine maganan farko. Shine maganan farko. Fakala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Duk abin da ka riƙe koma bayan Allah bata ne, wanda ya mutu a kai wuta zai tabbata har abada. Inni akafu alaikum azaba yawmin azim, ya ce ina jiye muku tsoron azabar wani ini mai girma, ba ranar alkiyama ba. Yace to ku kadaita Allah da wuta, ku kadaita Allah da wuta. To sai Allah ya ce,
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Qala al mala'u min qaumi, sai manyan mutane na mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ba gashi a can ya gaya ma ya kai kukansu wajen Allah ba. Qala rabbi innakum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. To sai ya ce qala al mala'u min qaumi, sai manyan mutanen da suke cikin jama'arsa sai suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, suka ce tabbas muna ganin kana cikin bata bayyana. Kun ji martanin su? Kala ya kawo, sai ya ce musu ya ku mutane na, laysa bi dalalati, babu bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai kawai ni dan aike ne daga Allah ubangijin. Fadan ba nawa ba ne, ya ce aiko ne, ni dan aike. Abinda nake gaya muku ba bata ba ne, ba bata ba ne. Jama'a kun ji wannan magana? To daga nan aka fara dagar, sai da aka kusa shekara 1000 ana yin ta. Daga nan aka fara dagar. Ku bauta ma Allah, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi. Sai suka ce kai batacce ne. Ya ce musu ni ba batacce ba ne, abinda nake gaya muku nan aike ne daga Allah. Abun aka ja layi. Jama'a muna fahimta? Shi yasa idan ka samu kanka cikin waɗanda suke kaɗaita Allah da bauta, ka ƙara godiya ma. Ka ƙara godiya ma. Ba ƙaramar musifa ba ce a ce akwai wani nau'i na bauta da ka juyar da shi zuwa ga wani Allah. Ina jin cikin surat Hud ne ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا
Kaji Allah ta'budu illa Allah.
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Sai malau.
فقال الملأ الذين كفروا من ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Ko ina suna Allah ya ce walaqad arsalna Nuhan ila qaumi, haƙiƙa mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Sai ce inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mabayyani, mai bayyanar da gargaɗi na gare ku. Magana ta biyu sai ce Allah ta'budu illa Allah. Ina kun ji? Allah ta'budu illa Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ina jiye muku tsoron azabar wani ini mai raɗaɗi. Ba ku ji ayoyin sun yi kama da nan ba? Faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, sai waɗannan mala'u manyan mutane da suka kafirce daga cikin mutanen Annabi Nuhu sai suka ce mishi ma naraka illa bashar. Na farko suka ce mishi kai fa mutum ne kamar, kun ji ɗaya? Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna, kuma mun lura duk masu binka wanda suka yi imani da abin da ka zo da shi kaskantattun cikinmu ne, badiyar ra'ayi, gidadawa. Wa ma nara lakum, haka ne doctor? Yanzu dai kaga bokon nan kayi shi, kayi shi, kayi shi, kayi shi, amma wallahi saboda ustazancinka wallahi dan duniya kallon baka yake ba. Da gaske ne? Haka ne ko ba haka? Haka ne. Wanda ya yi boko ya zama likita, ya zama consultant, ya zama kaza, amma wallahi kallon ba kawai zai maka. Me yasa kuma? Saboda addini. Wa ma nara kattaba'aka illa alladhina hum araziluna, waɗanda suke bin ka mun lura dukkansu kaskantattun cikinmu ne, badiyar ra'ayi, masu ra'ayin gidadanci. Wa ma nara lakum alaina min fadli, kuma ba mu ga wata falala da kuke da ita akan mu ta ko ta ina ba abin da kuka fi mu. Dakta, in mutum ya fi ka addini ya fi ka komai. In mutum ya fi ka addini ya fi ka komai, ya fi ka komai. Bal nazunnukum kadibin, duk abin da kuke faɗan nan muna zaton duka ƙarya ne, abin da suka gaya wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To haka aka fara abin tun ana cece kuce, Annabi Nuhu ya faɗa su ma su faɗa, Annabi Nuhu ya faɗa su ma su faɗa. A mai laifi bai bari ba, mai wa'azi zai daina? Ba zai daina ba. Kuma ka ji irin martanin, duka martanin ya ƙare ne akan shaksiyar Annabi Nuhu da mutanensa. Haka ne? To haka ne. Ma naraka illa basharan mislana, kai ai mutum ne kamar, ana maganar abauta ma Allah, kana maganar mutum ne kamar ka. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna, talakawa. Me ya kawo maganar talakawa a maganar addini? Jama'a kun fahimta? To ku lura, har mushrikan yanzu, har yan bid'an yanzu, irin martanin su kenan. Ka je duk inda ka ga mutum ana maganar addini yana maganar shaksiyar mutum, to ta ƙare mishi. A ce a ai asali ma ba ɗan gari ba ne, a'a baƙo ne, a'a shege ne. To shege shi ba zai yi addini ba? Ai magana ake kar a bauta ma kowa sai Allah, kar a bi kowa ido rufe sai manzan Allah. Haka ne ko? Haka ne, haka ne. To har yau irin martanin kenan. Wani ya zo yana min martani, wai har gyara glass ɗina yana ma martani. To me ya haɗa maganan addini da gyara glass? Me ya haɗa maganan addini da gyara glass? Babu. Magana ne ta shirka, shirka ce, bid'a bid'a ce. Jama'a mun fahimta? To za mu bi Yadda muke karanta na Annabi Nuhu, zaka ji Annabi Hudu, zaka ji Annabi Salihu, zaka ji Annabi Shu'aib, kowa ya zo sai ya soki shi wadda ake magana da shi. Maimakon a yi maganan ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun tattauna da Fir'auna. Daga cikin martanin da Fir'auna ya taɓa mishi, Annabi Musa ya mai wa'azi, ya razanar da shi lahira, ya nuna mishi ƙarshen duniya, ya nuna mishi ƙarshen munanan ayyuka, duk abin da Allah ya aiko shi ya je ya gaya Fir'auna. Wa nada Fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra.
ونادى فرعون في قومه فقال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin.
الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Wa nada Fir'aunu fi qaumihi, da Fir'auna ya tashi zai yi martani wa Annabi Musa, sai yayi kira a cikin mutanensa, yace alaysa li mulku Misra, ba ni ne shugaban Misra ba? To me ka wannan magana? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, dukkan waɗannan koguna da ƙoramai ba suna gudana ne a ƙasan kafana sai abin da na ce ba? Wannan aka mishi bayani? Afala tubsirun, yace wai ba kwa gani ne ni ne shugaba? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, am ɗin nan bi ma'ana bal, ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, yace musu ai ni ne mafi alkhairi akan wannan walakantaccen, yana nuna Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wala yakadu yubin, wadda ko bayani baya iyawa saboda in ina. To me ka wayannan maganganu? Akwai alaka? To ka bi duk inda mutumin da yake da mummunar aƙida ya zo magana, za ka samu abin da yake magana. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, yace musu ai ni ne mafi alkhairi akan wannan walakantaccen, wala yakadu yubin, wanda ko bayani tiryan tiryan baya iya. Ana magana maka kadaita Allah da bauta. In kurma ne yazo ya ma bayanin ka kadaita Allah da bauta, sai ka ce kai baraka maganan kurma ba? To haka duk ku dinga bibiyan barna da mabarnata da yadda suke yada barna. Shi yasa alkhairin Allah ya kai ma ahlus sunna. Idan ka samu wayewa ta sunna, wallahi duk guguwar da ta zo sai dai ta ɗebi yan bidiya, amma wallahi ba za ta ɗebi ahlus sunna ba. Jama'a mun fahimta? To martanin da suka ma Annabi Nuhu, ai ina jin a cikin suratul Shu'ara ne suka ce anu'minu laka.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Kalu suka ce anu'minu laka, za mu ba da gaskiya da kai, mu yi imani da kai, wata ba'akal ardalun, bayan waɗanda suke binka kaskantattu ne, talakawa ne. Amma dai duk kuna jin irin martanin. To haka ne, wani ba laifin da ka mishi, ustazancin ka ne kawai yake ba shi haushi. Ba laifin da ka mishi, ba laifin da ka mishi. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce qala al-mala'u min qaumi, sai manyan mutane daga cikin jama'ar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, mu dai muna ganin ka a cikin bata mabayyaniya. Kala ya qaumi, sai ce ya ku mutane na, shi kuma kun ji martanin sa, laysa bi dalalati, yace babu wani bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin ta. Manzo ne daga Allah ubangijin ta. Ina kun ji martanin sa. Yanzu kun ji martanin bakar magana ce? Ba bakar magana. Ba bakar magana. To haka aka yi ta yi. Shekara 1000, shekara 50 ne babu, shekara 950 ana wannan dagar.
Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, Allah ya ce hakika mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, falabitha fihim alf sanatin, ya zauna cikin mutanen yana da'awa shekara 1000, illa 50 aman, babu shekara 50, 950 da'awar kawai yake. Ba su fasa ba, bai fasa ba. Eh, ba su fasa ba, bai fasa. To haka barna take, haka barna take. Idan ta taso yi ake kawai, yi ake har Allah ya yi hukunci. Yanzu annabi Nuhu ba Allah ya hukunci ba? Su annabi Hudu Allah ba ya hukunci ba? Haka za a zo a yi hukunci tsakanin mu. Eh. Laisa bi dalal, ya ce musu babu bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin. Shi yasa annabi Nuhu yana daga cikin mutanen da za ka yi sha'awar ka haɗu da su ranar alkiyama. Amin. Eh, an sha fama. To sai Allah ya ce,
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Kala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, laysa bi dalalatin, babu bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da sakonnin Ubangiji. Kaga shi dan aika ne, shi dan aika ne, shi ba abin bauta ba ne, shi dan aika ne. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da sakonnin Ubangiji na, aike da Ubangiji na ya aiko ni da shi, ya ce ina isar muku. Wa ansahu lakum, ina mai nasiha gare ku. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na sani game da Allah abin da ba ku sani. Ana mun wahayi, inji annabi Nuhu, ana isar mun da sakonnin Ubangiji, ya ce na san abin da ba ku sani. Ku yi imani, ku bi Allah. A farkon suratul Nuh din a cewa inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka.
نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Qala ya qaumi.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Sai ce ani ibudullah wattaqu wa ati'un.
واتقوه وأطيعون.
Inna arsalna nuhan ila qaumihi, Allah ya ce mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, an anzir qaumaka, muka ce mishi ka gargaɗi mutanenka, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai radadi ta zake musu. Ka je ka ja kunnen su, ka gargade su. Qala ya qaumi, sai ya ce ya mutane na, inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mabai bayyanar da gargaɗin zuwa gare ani ibudullah, bauta ma, wattaqu, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ni kuma ku mun da. Kun ga shi bai ce a bauta mai ba, sai ya ce a mai da. Uballighukum risalati rabbi, ya ce ina isar muku sakonnin Ubangiji na, wa ansahu lakum, ina mai nasiha gare ku, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ina kuma da sani daga Allah abin da ku ba ku da sani. Na sani game da al'amarin Ubangiji, na sani game da al'amarin Allah abin da ku ba ku sani ba. Ashe kaga wanda ake ma wahayi shi ya kamata ka bi, ba wanda ba a ma wahayi ba, wanda ba a ma wahayi. Sai Allah ya ce,
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum? Yace yanzu mamaki kuke ji domin wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku ta hannun wani mutum a ciki. Kasan ɗaya daga cikin dalilan da duk suke kawo ma annabawan nan, ai kai mutum ne, ma naraka illa basharan mislana. Yanzu mai neman gaskiya ya faɗi haka, haka suka yi ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai a turo musu mala'ika ko Allah ya zo da kansa ya musu wa'azi. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum? Yanzu kwa yi mamaki ku ce ba ku yadda ba, an ja'akum dhikrun min rabbikum, don wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, faɗakarwa ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, ta hannun wani mutum daga cikinku, liyunzirakum, kuma don ya gargaɗe ku ne kawai. Shine a farkon suratul Yunus, a farkon suratul Yunus ya ce akana linnasi ajaban.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Akana linnasi ajaban, Allah ya ce yanzu har abin mamaki ne a mutane. Yanzu wannan ya kai ma a ce an sanya shi cikin abubuwan mamaki. An auhayna ila rajulin minkum, don mun yi wahayi ma wani mutum daga cikin su, an anzirin nasa, kuma abin da muka ce mishi ka gargaɗi mutane, wa bashirin ladina amanu, ka yi bishara ma waɗanda suka yi imani, anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, akwai tanadi na alkhairi da Allah ya shirya musu. Allah ya ce yanzu wannan akwai abin mamaki a ciki. To daga cikin dalilan da suke ba ma annabawan ba da su bi su ba shine saboda su mutane ne kamar su. Saboda su mutane ne kamar su. Ai maitar su ta fito akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim.
القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Allah ya ce ahum yakasmuna rahmat rabbik.
يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya.
درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما
Wa qalu, suka ce laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a saukar da wannan alqur'anin wa ɗaya daga cikin manyan mutanen waɗannan alƙaryu guda biyu ba, Makka ko Ta'if? Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ay laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin azimin min alqaryatayn. Me yasa ba a dubi wani babban mutum a Makka ko a Ta'if aka bashi manzancin ba? Ga su Abu Jahal, ga su Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi, ga wani, ga wani. To me yasa ba a bayar ba? Ina dama haushi suke idan ba su aka ba. Haka shi kuma Allah yake. Haka Allah yake. Eh, haka Allah yake. A'lamu haisu yaj'al risalata. Shi yake duba inda zai sa manzancinsa, shi yake duba inda zai sa falalarsa ya saka. Eh, fere kai. Ai shine ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Allah ta su da suke raba rahamar Allah? Ba su ba ne. Kuɗin kasa dai za ku zauna ku kasa yadda kuke so, amma wallahi rahamar Allah ba yadda rabbi ne, ba yadda rabbi ne ita.
Ahum yaqsimuna rahmat rabbik? Allah ce su ne suke kasa rahmar Ubangiji? Nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum. Allah ce mu muka kasa musu hanyar rayuwarsu a tsakaninsu, hanyar abincinsu. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajati. Allah ce muka daga darajar sashi akan sashi. Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Don sashi su riƙe lebura daga sashi. Wani sana'arsa wankin mota. In motar ka ta yi ƙura, ka kai shi ya wanke. Wani sana'arsa sauke siminti ko fulawa, ɗan dako ne. Idan an kawo tirelan siminti su sauke, in an kawo tirelan fulawa su sauke. Haka tsarin Allah yake, ba don shi walakantacce ba ne ya sa Allah ya mishi. Kai kuma da ka samu damar, ba don kai ɗin wani kayan gabar ba ne aka maka. Shi yasa duk wanda kaga ya samu ni'ima, ya samu dama a rayuwa, yana walakanta mutane, bako ne a duniya. Bako ne a duniya. Bako ne a duniya. Wani da kake kallon su haka a zazzaune a cikin anguwa da sauransu da sauransu nan, wallahi shekarun baya kyautan mota yake. Haka ne. Saboda ka in dama ce take sa za ka walakanta jama'a, lokaci na nan, lokaci na jiranka, lokaci na jiranka. Duk wanda kaga yana walakanta mutane saboda yana da babban matsayi, wallahi bakon rayuwar duniya ne. Bakon rayuwar duniya. Allah shi ke gudanar da komai. Nahnu qasamna bainakum ma'ishatakum fil hayatid dunya. Sai ka samu a tsakaninku a ɗakin mahaifiyar ku kai ne ka haddace Qur'ani. Kana da yayu, kana da ƙani. Kana jin ka fi su ƙwaƙwalwa ne? A'a. Baiwa ce da Allah ya maka. Wani idan an zo haddan da ƙyar zai haddace aya 3, wani sai ya haddace shafi 5 a rana ɗaya. To kar wannan ya sa kai kuma ka walakanta wani. To duka wanda suka yi faɗa da annabawan nan, dalilin da ya sa suke walakanta annabawan da mabiyansu, saboda suna musu kallon su ba kowa ba. Jama'a mun fahimta? Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum? Yanzu abin mamaki ne, ma'ana yanzu kwa yi mamaki na wa'azin da ya zo muku daga Ubangijinku ta hannun wani mutum a cikinku, liyunzirakum, kuma yana gargaɗinku ne, an bashi wannan aiken ne liyunzirakum, don ya gargaɗe ku, walitattaku, don ku zama masu takawa, masu bin dokokin Allah, masu tsoron Allah, wala allakum turhamun, kuma don a cikin. Yace yanzu wannan har abin mamaki? Ba abin mamaki ba ne. To sai Allah ya ce,
فكذبوه فأنجيناه والذين معه
Da shi kuma ya iya maganin kowa.
الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Amin. Fakadzabu, Allah ya suka karyata annabi Nuhu. Fa anjaynahu, sai muka tseratar da annabi Nuhu. Idan baka hana ɗanka ɗauke ɗauke ba, ka isa ka hana asa an kawo wa ɗanka? Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da annabi Nuhu. Walladina ma'ahu, da waɗanda suke tare da annabi Nuhu akan imani, fil fulki, a cikin jirgin ruwa, wa agraqna alladhina kazzabu bi ayatina, muka nitsar da waɗanda suka karyata ayoyinmu, innahum kanu qauman amin. Allah ce saboda sun kasance makafi. Ai makafi, makaho wanda ba addini shi ne makaho. Makaho wanda bai bi Allah ba shi ne makaho. Allah ce sai muka nitsar da su. Ƙarshe dai annabi Nuhu, yan uwa, tun ana maganar faɗi in faɗa, sai da aka kai matakin ƙarshe suka zo suka ja kunnensa kawai da su shi. Qalu la illam tantahi ya Nuhu latakunanna min al-marjumin.
تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Qalu, suka ce la illam tantahi ya Nuhu, idan baka hannu ba, wannan wa'azin yanzu ba maganar faɗa faɗa ba ne kawai, a daina shi, a daina shi.
To shi kuma Allah daga ran da aka ɗauki wannan matakin, to kuma Allah zai shiga. Zai shiga. Daga ran da aka ce ba da a yi ba, zai shiga. Amma in dai za a barka ka faɗa, ya ce kai ta faɗa. Ai Annabi Yunus an ba shi dama ya faɗa, ya yi fushi ya tafi. Allah ya ce a'a. Sai ya haɗu da matsala, aka ce ka dawo. Amma ran da aka ce ba za a yi ba, to faɗa ya ƙare. Eh. Kalu suka ce la in lam tantahi ya Nuhu, idan baka hannu ba ya Nuhu, la takunanna min al-marjumin, zaka zama cikin wanda za mu jefe. Yana daga cikin abin da ya koka ma Allah a suratul Qamar: kazzabat qablahum qaum nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir.
فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaum nuhin, ai kafin mutanen Makka su ƙaryata ka, Allah ya ce mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata Annabi Nuhu. Wa qalu majnunun, suka ce ma Annabi Nuhu mahaukaci, wasdujir, suka yi barazanan kashi shi. To ana zuwa wannan matakin, Allah sai ya ce mishi to aje wa'azi, ka je ka kera jirgin ruwa. Yanzu Allah zai aikin da kansa. Eh, ai in ka ji wai mutum kasa ko da suna izgili, ni a bar ni duniya ta gaya mu. A ai in ana dan maka nasiha kana da sauran gata. Amma mallam, duniya da tabbiyar da su Fir'auna, eh, Adawa sun tafi, Samudawa sun tafi, bare kai dan TikTok. Ha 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 ha. Allah ya ce mishi ƙera jirgin ruwa, sai da ya gaya mishi innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana.
قال يا نوح إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Fala tabta'is. Abu na farko Allah ya ce mishi to Nuhu, waɗannan da yanzu suka yi imani iyakacinsu, saboda a kwantar mai da hankali don kar ya ɗauka in ya ci gaban zai farauto wasu. Innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, ba wanda zai yi imani a cikin mutanen da sai iya waɗannan. Fala tabta'is bima kanu yaf'alun, saboda ka kar abin da suke ya bata maka rai, zallan kafirai ne suka rai. Wasna il fulka, ya ce je ka kira jirgin ruwa.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Yace to wasna il fulk, ka je ka kera jirgin ruwa, muna kula da duk abin da zai faru, za mu dinga ma wahayi. Wasna il fulka bi a'yunina wa wahayina, ka kera jirgin muna gani kuma muna ma wahayin yadda za a yi. Wala tukatibni fil ladina sa, duk abin da zan masu, duk abin da zan musu waɗannan azalmi, kar ka ce mun wani abu, ba ruwanka, ka ja bakin ka shi. Allah ya kai. To haka aka yi, aka gama jirgin ruwa, aka yi komai. Ya ce to duk jinsi, duk jinsi ka kwashi jinsi biyu biyu ka saka a cikin jirgi. Allah ce za a nutsar da su. Ya kwashe ya zuba. Kawai Allah sai ya saki ruwa daga sama da ƙasa. Fafatahana abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir.
ففتحنا أبواب السماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Allah ya ce fafatahana abwaaba as-sama'i bima'in munhamir. Allah ce sai muka buɗe ƙofofin sama ta ko ta ina. Allah ce ruwa ya kwarara. Baka ji mutane suna ta an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya ba? Ƙarya ne. Ruwa da bakin ƙwarya kan mutanen Annabi Nuhu ne suka gani. Shine bima'in munhamir, ruwa kamar da bakin ƙwarya. Wa fajjarna al-arda uyunan. Allah ce sai muka bubbuɗe idan dunan ruwa daga ƙasa. Duk inda ruwa zai bullo, Allah ce ruwa ya faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Allah ce ruwa ya haɗu sama da ƙasa. Ta ƙasa ruwa na bulbulowa, ta sama ruwa na nasu.
Sai ya ce ma Annabi Nuhu, to a ja shiga jirgin ruwa. Irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. In za a lula a ce bismillah. In za a tsaya, password. In za a tsaya a ce bismillah. Bismillah majriha wa mursaha. In za a yi gaba, bismillah. In za a yi ribas, bismillah. In da a yi, bismillah. Malam, bismillah ta kai. To haka aka shiga cikin jirgin ruwa, ana tafiya, sai ya hangi ɗansa. Wa kana fi ma'azin, ɗan yana cikin gefe. Ya bunayya, ya ce ya ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka zama tare da arnan nan. Kala, ya ce mishi sa'awi sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Ya ce zan je in wani dutse in baki. Kala ya ce mishi la asima al-yawma min amrillah, ba abin da zai iya baka kariya daga wannan al'amarin Allah illa man rahim, sai wanda Allah ya ji kansa. Kuma wanda Allah ya ji kansa na cikin jirgin nan. Suna magana da dan wahala bainakum al-maut, sai igiyar ruwa yayi tumbatsa, sai ya sha makanci tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa. Fa kana min al-mughraqin, sai ɗan ya tafi a cikin, ya zama daga cikin wanda aka nutsa. Bayan an kashe kowa, wakila ya ardu bla'i wa ya sama'i aqli'i
وقيل يا ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي.
wa qudiya al-amr. An gama.
وقيل بعدا.
Yanzu abin saura kawai rubuta tarihi. Shikenan. Allah ya ce ma ƙasa ko wakila ya ardu bla'i ma'aki, Allah ce ki shanye ruwan. Wa ya sama'u aqli'i, ma'ana amsiki, ke ma ki kame. Wa gidal ma, sai waje ya kafe, waje ya bushe. Wa qudiya al-amru, Allah ya ce an cika aiki. Ba shi kenan ba, ka gama duk tsayanka, an jima sai ga ka a makara. Ina magana ya kare. To a haka al'amarin mutanen Annabi ya kare. Ga aikinsu, ga abin da aka gaya musu, ga sakamakon da ya biyo bayan munanan ayyukansu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce fa kazzabu, suka karyata shi, fa anjaynahu, muka tseratar da Annabi Nuhu, walladina ma'ahu, tare da waɗanda suke tare da shi a cikin jirgin sa, fil fulki, a cikin wannan jirgin ruwan, wa agraqna alladhina kazzabu bi ayatina, muka nutsar da waɗanda suka karyata ayoyinmu, innahum kanu qauman amin. Allah ya domin sun kasance mutane makafi ne da ba su ganin gaskiya. Allah ya samu dace. To sai darasi na gaba insha Allah sai mu zo mu shiga kuma kisar Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.